Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kuma kowa ya yi ne lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Sharrin da kuma da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu, alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ɗan uwa, to kamar dai yadda muke gaya muku ne, insha Allah za mu yi ta kawo muku abubuwa da yardar Ubangiji. To yau ma dai Allah ya ba mu dama da yardar Ubangiji. Kuma za mu muku bayani yadda ya kamata, insha Allah, yadda za ku yi aiki da wannan laƙani mai albarka, wannan sirri mai albarka. Wannan sirri, insha Allah, in Allah ya yarda, ‘yan uwa, ba mu taɓa kawowa sirri irin wannan ba, ko kuma mu ce ba mu taɓa kawowa wato maganin bindiga kamar wannan ba. Tunda ma dai gaskiya ina ga ba mu taɓa kawowa maganin bindiga a cikin wannan gida mai albarka ba. To gaskiya ‘yan uwa, duk yadda muke kawo muku ayyuka a cikin wannan gida, da yardar Ubangiji, duk wanda yake tunanin ko kuma yake ga wato yana ko kuma yana shakkar abu, to gaskiya kar ya ɗauki abun ma ya gwada. Kawai abunmu da zuciya ɗaya za ka ɗauka kai. To da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, wallahi tallahi abun nan ya yi, in Allah ya so ya yarda. Insha Allah. To ɗan uwa, wannan dai gaskiya maganin bindiga ne sadidan, da yardar Ubangiji, in dai kai wannan, to insha Allah, in dai har wannan laya tana jikinka, to bindiga ba za ta tashi ba da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda. Wallahi tallahi, in dai kai wannan sirri mai albarka, to in Allah ya so ya yarda, bindiga dai kan ta tashi dai kan a kusa da kai, ko a iyo ma hari, in Allah ya so ya yarda ka wuce wannan layin da yardar Ubangiji. In dai kai wannan, in dai kai wannan, ka yi ta da ikilasi, ba kokwanto a kai, ba wani tararradi, to in Allah ya so ya yarda ka wuce wannan layin, wai bindiga da ta tashi da tattare da kai, to da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, Allah ka wuce wannan layin in Allah ya yarda. Ɗan uwa, wannan sirri kamar dai da kuka gani a hakan ɗin nan, to a haka ake rubuta shi. Saboda kar mutum ma'ana ya je ya yi kuskure a cikin wani rubutu a samu matsala. Ya kamata ka biya wanda ya san, ko kuma in ce wanda ya ƙware a rubutu. Dan Allah, dan Annabi, ka ba shi ya rubuta ma wannan. Da yardar Ubangiji, ka ga ikon Allah. In Allah ya so ya yarda, in dai kai wannan. Wannan fa maganin bindiga ne, na rantse da Allah, sadidan na gaya muku. Maganin bindiga ne wanda ba kokwanto a kai ko kaɗan. Ina ƙara jaddada muku ne, in har mutum zai ɗauka ya amfani da shi, wallahi ya ɗauka ya amfani da shi, ya ga ikon Allah. Saboda ko da kokwanto ma, in har mutum kana kokwanto, ko kuma kana, kuma kamar da muka gano, ku daina wani kokwanto. In za a jarraba shi, wato ma'ana a samu wani abu mai rai, sai a ɗaura mata layar, a gwada harba bindiga ku gani, wallahi ba ta ci ba. Bindigar ba ta tashi ba ne in Allah so ya yarda. In kuma har mutum yana ganin ko ba zai iya ba, ko kuma yana kokwanto, ko kuma yana shakka, to in Allah ya so ya yarda, za a iya gwada mar a gabansa ya gani in Allah ya so ya yarda. Saboda wannan ba ma shakka a kansa. Wannan abun ba ma shakka a kansa. Kuma duk abin da muka kawo muku a cikin gidan nan, mun tabbatar abin yana yi ne, muna da yaƙinin abin yana yi. Duk abin da kuka ga mun kawo muku a cikin gidan nan. Da ke gaskiya kuma mun ɗan jima mun kawo abu a cikin gidan nan, mun ɗan kwana biyu. To yanayi ne dai kamar da muke gaya muku na aika, sai dai a yi ta yi mana uzuri, a yi ta yi mana uzuri, a yi ta yi mana uzuri, a yi haƙuri kuma. Da yardar Ubangiji, bayan wa'annan abubuwa akwai abubuwan da mu ta kawo muku su da yardar Ubangiji. Ma'ana dai mu dai duk lokacin da kuka ji wannan, duk lokacin da muka sauƙi wato sirri, duk lokacin da muka saki sirri, to ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Da yardar Ubangiji duk abin da muka saki, to in Allah ya so ya yarda duk za ku ji. Muna sakin abu za ku ji. Kuma ku yi ta bibiyar shafinmu da yardar Ubangiji, inda kuna bibiyar shafinmu, to za ku yi ta samun sirrika masu inganci, masu kyau. Kuma duk inda kuka jarraba, to in Allah ya so ya yarda abu ya tashi. In dai ya ga abu bai tashi ba, Ka ɗauki abu a cikin wannan gida mai albarka bai tashi ba, to gaskiya dai in ƙarfin mustajabar ka ne yayi kaɗan. To wannan kan ƙarfin mustajabar ka ne yayi kaɗan, to wannan kamar yadda muke gaya muku ne, sai mutum ya je nemi magani na ƙarfin mustajaba, ko ba haka ba? Eh, saboda shi aiki ina tafiya da ƙarfin mustajabar mutum ne. Duk inda ya ga mutum zai yi aiki, to ina da ƙarfin mustajaba ne. In har mutum yana da ƙarfin mustajaba, to daga kayi aiki, to za ka ga aiki ya tashi da yardar Ubangiji. To shine wa'ansu za ka ga suna ta fama su ce sun yi wannan, sun yi wannan abu kaza bai tashi ba kaza. To gaskiya kawai mutum ya nemi maganin ƙarfin mustajaba kawai shine. Eh, to yanda ake yin wannan dai ana yin sa ne kamar haka. Wato ana yin laya ne. In aka yi wannan rubutun sai a yi laya. Daga zarar an yi laya sai a samu farin zare. Farin zare, farin zare muna ƙara jaddada muku. Sai a samu a naɗa layan nan. In aka naɗa layan nan, to sai a samu, sai a je wajen baduku. Sai a samu kuma fata ja. To da ita za a yi layar. Sai a ɗinke, ba za a yi mata hanci ba. Allah ya ba mu sa'a.